Ya mishi irin gaisuwa da suke yi, ya zo zai yi mana, akwai inda suke yi Larabawa in sun haɗu sai su rungumi juna, sai a yi sumbaci goshi, a sumbaci goshi, ina fata an gane. Amma wannan gaisuwar da suke yi in sun yi hugging din, in suka sumbata, yanayin dangantakanka, in dangantakan ya kusa kuma akwai kaza, za ka ga gaisuwar suna nan kala-kala ne. Wanda tunda ba shi nake bayanin ba, ni kawai sai dai zo zai rungume shi yaki, zai ba shi hannu yaki, ya saki fiska yaki, sai ya juya baya, ya juya fuskar sama, ya daina kallonsa. Sai ya ce, "Ba abokina, kai ba mun daɗe da kai, kana amintaka da kai," in ji Uqbatu Ibnu Abi Mu'ayt. Sai ce, "Ni ba za ka gaishe ni ba, ba zan hannu da kai ba, fiska na da fiskar ka ba zai haɗu ba, balle kalma mai daɗi ya fita daga kan harshe na, sai in." Ya ce, "Akan me?" Ya ce, "Ai ka shiga addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Ya ce, "To yanzu in kana so mu dawo kamar da daidai, sai in ka fita a wannan addinin Muhammadu." Ku dinga jin maganar da kyau ba. Sai ya ce masa, "To yanzu in na fita akan addinin, za mu dawo mu ci gaba da abokantaka kamar inda muke tif da taya a Hausa kenan. Kun gane? Wato kamar za mu zama wato ɗaya da ɗaya ko?" Sai ya ce masa, "Ko ka yi hakan ma ba zan yadda ba, sai in ka je ka yi ma manzon Allah walakanci na babban walakancin da ba taɓa mishi a duniya ba. In ka yi haka, to abokantakan mu zai dawo." Ku dinga jin maganar nan, saboda magana zan faɗi magana a can gaba ne. Sai ya ce, "Kamar me kake so?" Ya ce, "Ka je wajen Muhammadu, in ka je ka wanka mishi mari, bayan ka mare shi ka tufa mishi nawo, bayan ka tufa mishi nawo, ɗiba turbayan ƙasa ka waƙa mishi, bayan ka waƙa mishi ka faɗa munanan maganganu. Bayan ka faɗi wannan, to idan aka zo aka gaya mini, daga nan kuma ka dinga ɗorar da mummunan mu'amala da shi, to wannan za mu dawo ni da kai kaman tsintsiya maɗaurin ki ɗaya." Sai ce, "In na yi haka yanzu za mu dawo kamar yadda muke da?" Ya ce, "An gama, ka je ka yi, amma zan ji labari." Shine sai ya tashi, yana zuwa kuwa ya samu manzon Allah a Darul Arqam. Akwai inda suke zama aiko. Sai ya samu manzon Allah sallallahu a Darul Arqam. Lokacin musulunci bai yi ƙarfi ba. Yana samun manzon Allah sallallahu, sai ya tuba ma manzon Allah ya wani, ya ɗiba ƙasa ya wafa ma manzon Allah. Walakanci ne ko ba walakanci ba? Ya faɗa munanan maganganu masu zafi. Haba, magana ya dawo ya bazu a cikin Makka. Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt ya je ya ci mutuncin manzon Allah. Da ya je ma yana cewa, "Ka je ka jali dan na kira ka ka zo ka ci abinci na, ka ce wai sai na musulunta." Ya ce, "Ni na tallata maka ne, ban ce ka musulunta dole ba, na tallata maka ne, na ce ai kana so na mu zo, tun da ba ɗaya ba ne. In kana son hakan, kana cewa kana so na ɗin, to me yasa ba za ka bar bautar gunkin nan ba, ka dawo ka bauta wa Allah guda ɗaya? Ni abin da muka yi da kai kenan." Sai ya ce masa, "To bari in gaya maka, ka sa ni Larabawa duk suna jin haushi na, to kai ma yanzu ina jin haushinka, kuma daga yanzu mun kulla gaba da kai." Wallahi wannan mutumin sai ya dawo. Manzan Allah da ya hasala har ya tunzura manzan Allah, manzan Allah ya ce, "Tun da ka mini walakanci irin haka, ka watsa min ƙasa, ka tofa mini yawo, kai ka shirya cewa a kashe ni, kai ka shirya cewa a ɗauke ni a kai ma Ƙureshawa, ka saka hannu ka ce a kawo ɗa a madadi, a kawo makakana a madadina, a baka ni ka kashe ni, to ni ma ina gaya maka, kai ma sai na kashe ka." Shine Allah ya tabbatar da mu'jizar da a Badar, ai a shi a Badar da Uqbatu ibnu Mu'ayt annadaru duka an kama su a hannu ne, ba kashe su aka yi ba. Kama su a Badar da aka je buga Badar, su an kama su hannu da hannu ne, fursunonin yaƙi. To yanzu kun gane yana gaba da manzon Allah. Yanzu mutumin da ya zo ya tufa maka yawo a cikin, yanzu ina zaune a cikin ɗalibai haka, ai ba cin mutunci yanzu ka zo ka wanka min mari ina cikin ɗalibai, ko ba haka ba ne? Kuma ba cin mutuncin da za ka yi mini A cikin ɗaliban nan ka zo ka watsa mini ƙasa, ka zage ni, ka yi ƙazafi, ka min sharri, ka faɗa munanan maganganu, ko ban tanka ba, in na tafi ai ka kwaye min zani a cikin mutane. In ka je gefe ka roƙe ni in yafe maka, yanzu ko a matsayin ku na 'yan adam ba a cutar da mutum ba? To haka yi ma manzan Allah. To wannan kaɗan daga cikin tarihin annadar a Uqbatu Ibnu Abi Mu'ayt.